محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watan mu nawa ne? Na wato yau kwanan watan mu muna 23 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato ainihin 20 ga watan 6 miladiya 2025. A hutubar mu ta yau wato tana alaƙa da abin da yake faruwa a cikin duniya na yaƙi tsakanin Iran da kuma Isra'ila, Allah ya la'ane ta. Ita Isra'ila ƙasa ce wadda, ko in ce wuri ne wanda ba mallakinsu ba, kuma Ƙur'ani ya gwada cewa su ba su da ma wuri wanda Allah ta'ala ya ambata Ƙur'ani a duniya kwata-kwata, domin Allah ya siffanta su 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'asa 'alal qaumil fasiqin. Ma'ana za su yi ta kai kawo a doron ƙasa kwatankwacin shekara 40. Wannan Allah ya siffanta su da wannan, shi yasa wasu malamai suke cewa Isra'ila siffan da Allah ya bata to har duniya ta tsaya haka za ta kasance, kai kawo da kuma ƙoƙarin neman wajen zama a wuraren da ba nata ba ko ta halin ƙaƙanikayi. Sannan ita Isra'ila ƙasa ce wadda an saka ta a tsakanin depot ɗin Larabawa da kuma Amerika, wadda ita wannan ƙasan Yahudawa suna amfani da ita don ƙoƙarin su ga wato ainihin sun kashe Larabawa ko kuma a yaƙi addinin Musulunci. To shi yasa Amerika so tari inda yaƙi ne tana amfani da su waɗannan ƙasan, wato tana amfani da Isra'ila domin kafa sansani ta yaƙi wato Musulunci. To nan al'ummar musulmi da yawa suna da bambanci tsakaninsu da Iran ta hanyar aƙida. Har mu kanmu muna da bambancin aƙida da fahimta akan wato ita Iran. Aƙidar mu daban, aƙidan Iran daban. Ɓangaren wato abin da ya shafi abin nan addini, abin da ya shafi wato aƙidar su akan sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu muna da bambanci da su. Don haka su Iran amma suna da imani da Allah, suna kalman shahada, suna kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan su Amurka da kuma Isra'ila suna yaƙar su ne ba don wani abu ba sai don wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama Ƙur'ani ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun mai da ku kun yi ridda akan addininku, sun kun koma kan kafirci in har za su iya, in sun samu dama akan ku. Wannan shine daman da sukan samu domin su yaƙi addinin Musulunci. Allah ya karya su kuma. Sannan bugu da ƙari, alaƙar da yake tsakaninmu da su da ya sa mu muka ce za mu goya wa Iran baya, alaƙar kuwa ba komai ba ne illa wato yanda Allah ta'ala ya kawo kisan mutanen Rum da kuma Farisa, wadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, alif lam mim ghulibatir Rum في أدنى الأرض وهم بغلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To alaƙan da ke tsakanin Rum da kuma Farisa shine ita wato Rum Kirista ne wanda yake gwada addininsu suna imani da Annabi Isa, dini ne wato littafinsu Injila wadda suna tare da Annabi Isa, kamar yadda an saukar da musulunci daga sama ne, to ita ma addinin wato Rum da Farisa ko kuma addinin Rum addini ce ta sama. To alaƙan wannan sai musulmai suke murna ko suke bayan wato Rum ta yi nasara akan Farisa. Su ko mushrikan Makka sai suna burin a ce Farisa ta yi nasara akan Rum. To sai aka yi fada tsakanin Rum da kuma Farisa, to sai aka yi nasara akan Rum. To wannan yaƙi da aka buga tsakanin Rum da Farisa, Faransa ta yi nasara akan Rum. To shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Allah ya ce alif lam mim ghulibatir Rum, wato an yi na galaba akan Rum, Farisa ta yi nasara akan wato mutanen Rum. Fi adnal ard, Allah ya ce a mafi kusan ƙasa, ma'ana ƙasan da take kusa da ina Rum ɗin. Na fata mun fahimta, ma'ana ƙasan da take kusa da wato jaziratul Arab, tana dab dab da wato ainihin Larabawa, shine fi adnal ard. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah ya ce bayan an yi galaba a kansu nan gaba su ma da su rama. To wannan yaƙi da aka yi tsakanin Rum da kuma Farisa, sai Rum ta aka yi nasara a kanta. To shine sai mushrikai suke gorantawa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga waɗanda suke kama da ku akan addinin ku sun yi nasara a kanku, wato an yi nasara a kansu, waɗanda suke kama da mu wajen addininmu, domin su Faransa maguzawa ne, addini ne na shirka, na bautar rana. Su kuma mushrikan Makka addininsu bautan gunki ne, kaga suna kamata wajen shirka. An fahimta? Mu kuma waɗannan Kirista muna kama da su ta wajen annabta, mun yi imani da Annabi Isa, su ma sun yi imani da Annabi Isa, sannan suna ikirarin addininsu da littafinsu daga sama take, kamar yadda mu ma addininmu daga sama take. To sai mu ma muke bayan Rum, su ma suke bayan ina? Farisa. To kaga a wannan yaƙin mu ma muna bayan Iran, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga hujjan mu na biyayya da kuma tarayya da ita ina? Iran. Ina fata mun fahimta. Wannan na kawo mana ne a taƙaice domin ta zamanto wato darasi wa musulmi ya gane su arna ba sa taɓa barin musulmi. Su me suke lura da shi? Suna lura da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ina fata mun fahimta. To dan wani wawa sai ka ji ya ce to ai Iran ai ƙasa ce ta kafirai, Iran ai ƙasa ce ta kafirai, sai kafurta ta sakamakon shi'ancinta. Kaga wannan hauka ne. Su idan sun yaƙi Iran me yayi saura? Saudiya da su shiga, ko ba haka ba ne? Idan sun yaƙi Iran suka yi nasara, su abin da suke hari shine musuluncin. Kuma ko ba komai a yanzu Iran ta zamanto zakaran gwaji, ko ba ta zama ba? Ta cire kitse a wuta. Amma Saudiya ta ci amanan musulmai. Shugabannin Saudiya sun ci amanan musulunci. Suna gani ana kashe Falastinawa, kuma bil asli ma su Iran ana yaƙansu. Me yasa? Saboda sun sa baki akan ba su yadda da yaƙin da ake ana kashe musulmai a Gaza ba, Falastinawa. Akan wannan ne ita ma ƙabin nan ɗin ta kai musu hari. Alhamdulillah, Allah ya sa su ba su suka fara kaiwan hari ba. Wanda suka fara kaiwan hari su ne ina? Isra'ila. To amma abin mamaki, ka duba ka ga lokacin da ake kashe Falastinawa ɗin nan, A Gaza an kashe mata, an yi musu fyaɗe, an kashe 'yan ƙananun yara, an wulaƙantar da su, ba irin wulaƙancin da ba a musu ba. An sa su a cikin waje, an banka musu bom, an watsa musu gurneti. Duk wannan wulaƙancin da aka yi ta ɗin, wallahi shugabannin Saudiya suna nan suna ƙoƙarin buɗe gidajen rawa. Kankat ma sun kirayi shi Donald Trump ɗin ya shiga cikin ina Saudiya. An haɗa masa karuwai mata sun tarbe shi, suna gaɗa tsiraransu. Kai kankat ma an yi taron sarauniyan kyau a ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani babban bala'i, wani babban fitina wanda ya ci zuciyan al'ummar musulmi, ya hana mutane su yi bacci. Wannan bala'i ɗin. An buɗe gidajen ƙwallo, kuma babban cin mutuncin da aka yi, wajen da aka tanada dan rawa ɗin, wallahi wannan wajen sai aka je aka yi hoton Ka'aba a wajen. Ga hoton Ka'aba, ga ko mata kai ba ɗan kwali. Duk wannan an yi shi ne domin a karya musulunci. Kuma sun cancanci su yi haka ɗin. Me yasa? Sabida duk uwayensu Yahudawa ne. Dukkanin uwayensu ne Yahudawa ne. Kuma da haka ake yi a karya musulunci. Uwayensu Yahudawa ne. Da sun taso sai a ce to ga ba Yahudiya, sai a maka ma mutum ba Yahudiya sai ya aure ta. Da sun taso sai a maka wa mutum ba Yahudiya ya aure ta. Abin da suke kenan. Shi yasa aka samu kakansu ba Yahudiya ne, kakansu wancan ma ba Yahudiya ne, kakansu wancan ma ba Yahudiya ne. Ana ma magana salsala da aka samu wanda suka turo Yahudawa suka aura a cikin Larabawa, shugabannin Larabawa ya kai mataki ko biyar ko huɗu. Kaga dole a yi brainwashing kwakwalwansu, Yahudawa su shigo cikin Saudiya don cin mutunci da cin kashi wa addinin musulunci. Duk yana da alaka da irin wannan, saboda shi ba Yahudi Allah ya ce walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu ko nasara ba za su taɓa yarda da kai ba wallahi har sai in ka bi addininsu. Sai ka bi addininsu. In baka bi addininsu ba to ba za su taɓa yarda da kai ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Yahudu ko nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi addininsu. Kuma sannan suna da hikima da dabarbaru da suke bi ta ƙasa, wanda wannan dabarbaru da suke bi ta ƙasa ta haka suke yi ƙoƙari su yaƙi addinin musulunci, musamman a yanzu. Shi ba Yahude idan ya san akwai hanya da kafa wanda zai bi don ya yaƙi addininka, wallahi zai iya musuluntan ƙarya ma. Ku tuna da kisan da na baku na wani limami da aka saka shi, ashe ba Yahudi ne. Ya zo limamin nan ya dinga jan mutane sallah sama da shekara 10. Sama da shekara 10 yana jan mutane sallah, zunzurutun mannuwa da sokuwa, har sai da ya zama limami a cikin addinin musulunci, ya kuma ja musulmai sallah. Me manufa? Don ya yaƙi addinin Allah. Ba haka ba ne? Don ya cimma burinsa, ya ƙasƙantar da kansa, ya kuma kutso har sai da ya kai ga ya zama limami. Amma da ke addinin Allah addinin gaskiya ne. To amma me ya faru daga ƙarshe? Wannan ba Yahude sai ya gane musulunci gaskiya ne, sai ya musulunta. Sai kuma ya samu mamu ya ce to yanzu dan musulunta. Aka ce dafa, ya ce ai gashi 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 gashi. Ya ce ba ran da zai zo sallah in dai daga gida kaga ya fito, to kafin ya fito zai yi kashi, zai yi fitsarinsa, ko ya fito tare da najasarsa ta wannan me yake da suna, najasarsa ta janaba, sai zo kuma ya hau kan mutane ya ja su sallah. In kuma a gaban mutane ne zai yi sallah din, to in har yayi alola sai ya samu wani lungu ya sa hannunsa cikin al'auransa ya jijjiga ya lalata al'aura, ya lalata alola, sannan ya zo ya ja mutane sallah. Yahudu kenan. Kaga hanyar da suke bi su yaƙi addinin musulunci kenan. Duk yana daga ciki. Su yaƙi addinin Allah, wannan hanyar su ne.
In dai dan ya yaƙi addinin musulunci ne, to zai iya shigowa ta sanda-sanda ya gama da ku. Ta yaya suka shigo Najeriya? Ai ta wannan hikiman ne. Ta yaya suka yi mamaya a duniya? Duk ta wannan hikiman ne. To don haka mutane su yi ƙoƙari ku riƙe addininku, kar ku fasa, kar ku sake, amma akwai jarabawa. Yasa aka ce kullum ku dage, ku nemi addininku ku santa, ku fahimci addininku, domin in kun fahimci addininku yanda ya kamata, wayannan dukka bala'o'in ba zai ci ku ba. Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana taimako, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya ƙaskantar da kafirci da kafirai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙaskantar da kafirci da kafirai. Duk abin da ake yi na Allah, Allah ya tabbatar da shi. Duk abin da ba na Allah ba, Allah ya kau da shi. Ya tabbatar da mu, mu rayu akan addinin Allah kuma mutu akan addinin Allah. Kuma babban abin da ya kamata mu ƙara ɗaukan izina a kansa shine ba ma yin addu'a. In dai da muna yin addu'a, to da abubuwan mu yayi kyau. Mu dage, mu yi ƙoƙari, mu dage da addu'o'i, a kai al'amari zuwa ga Allah, a yawaita yin addu'o'i. Kuma muna addu'a Allah ya karya Amerika, ku ce amin. Allah ta'ala ya karya Isra'ila. BBC, kar ku dinga dogara ga ita, labaran ƙarya take kawowa, kuma tana bayan Amerika. Jamus, kar ku dogara da ita, labaran ƙarya take kawowa wanda zai tunzura ku. Hatta yaƙe-yaƙen da aka yi a Gaza ɗin nan da aka yi ta yi, ai akwai abubuwan da su musulman sun yi na nasara, amma ba sa yaɗawa, sai dai su yi ta ƙoƙarin ɗiban mara kyau suna watsawa. An fahimta? Su ce maka Isra'ila ta yi kaza, ta yi kaza, amma ba da a ce maka su ko mutanenmu daga Falasɗin ga abin da suka yi ba, sai dai ka ji an ce an kashe su. Nasarar wa'annan ake ta ɗibowa ana watsawa. Da haka kar ku dogara da irin wa'annan labaran. Ina fata mun fahimta. A yanzu labarin da muke samu, an fara gudun hijira a cikin ƙasan Isra'ila. Tel Aviv ko ake ce mata ko? To an fara gudun hijira a wajen. Kuma Allah ya taimaki Iran, tana da nukiliya, tana da kayan aiki, tana kuma harbawa, kuma in ta harba yana isa inda yake isa. Wannan muna gaya muku ne don ku ji daɗi a ranku. Na fata mun fahimta, don ku ji daɗi a ranku. Domin Allah da ya faɗa ghulibatir Rum, an yi nasara akan Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, su bayan an yi galaba akan su, su ma da su rama. Ina fata mun fahimta. Fi bid'i sinin, a nan shekaru kaɗan, daga 3 yayi 9 ko shekara 7, kuma shekara 7 bayan shekara 7 aka sake bugawa tsakanin Farisa da Rum. Rum ta je ta wargaza Farisa. Allah ya ce fi bid'i sinin lillahi al'amru min qabl wa min ba'du. Wallahi na Allah ne dukkan al'amari a da da kuma baya. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan rinin shine mu'minai da su yi murna, kuma insha Allahu rabbi murna tana nan. Ina fata mun fahimta, murna tana nan. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, insha Allahu rabbi sai Allah ya karya Isra'ila, Allah ya rugurguza Isra'ila, Allah ya cusa musu tsoron Iran a zuciyarsu, Allah ya cusa musu tsoron Iran a zuciyarsu. Yadda shugaban ƙasan Iran kuma baya tsoro, Allah ya ƙara cire masa tsoro. Ka duba ka ga abin kunya, wai Amerika ne take cewa wai Iran ta fito ta tuba. Ai tun da ka ji Amerika tana sa baki, ko ka ji tun farko da na ji Amerika ta fara cewa wai Iran kar ta yadda ta shiga cikin harkanta, da so ɗaya in ta yadda ta kai mata hari, wallahi sai ta raina kanta. Na ce an zo gu. Me ya kawo Iran, wato me ya kawo bakin Amerika cikin wannan yaƙi? Me yasa kuma take ƙoƙarin sunsuna yaƙin? Ta san ana illa ne. Ko ba ku fahimta ba? Ta san ana wulaƙanta ƙawarta. Ta san nasara yana faruwa. Shi yasa haka yake faruwa. Me wa an fahimta? Duk wannan shine ta san nasara Yana faruwa, kuma Allah ya ƙara karya su. In Allah ya so, in Allah ya yarda, sai an karya Isra'ila. Tun da suka fara gudun hijira, wallahi nasara tana zuwa. Kuma in kuka je kuka shiga CNN, da ku ga yanda suke harba musu tagwayen makamai. In kana duba yanda suke ɗaga makaman da suke harbawa, kuma ya isa ya yi amfani a kan abin da aka tura, wallahi kai daga nan da ka gane cewa Allah yana shiga cikin al'amarin. Kuma Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙara taimaka musu, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya karya su. Su kuma shashashen musulmi da ba su gane me siyasar duniya ba, Allah ya ganar da su. Dan yanzu akwai waɗanda su Allah Allah suke yi ma a karya Iran ɗin, saboda jahilci da kuma rashin hankali. Dan jahilci ne. Ka duba su America, me yasa suke yakan Iran ɗin? Ka duba su ma abin nan Isra'ila, me yasa suke yakan Iran ɗin? Manufar me? Musulunci ne. Ai musulunci ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Ba komai yasa ake musu wannan ba sai dan sun yi imani da Allah shi kadai. Sai dan sun yi imani da Allah shi kadai. Ina fata mun fahimta. Kuma imani da Allah yana jawo jarabawa. Kai, ni ba na taɓa gane cewa yaya al'amarin da muke tafiyar da ita sai in jarabawa ta shiga ciki. Kuma kuna fahimta? Idan jarabawa ta shiga cikin al'amarinka, kai murna. Domin me yasa? Aikin da kake yana karɓo a gun Allah. Kuma ka ɗauki hanya. Ina fata mun fahimta. Ka ɗauki mene? Hanya. To jarabawa da ta shiga ciki. Domin Allah ya yi faɗa kuma baya ƙarya. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani su kalmar shahada, su ba da a jarabce su ba, dole a jarabce su. To don haka mu riƙe Allah. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hudubar mu ta biyu, ina kiran hankalinmu dangane da abubuwan da yake faruwa a duniya, musamman mu musulmi a cikin ƙasanmu na Najeriya. Lalacewa yana ƙaruwa kaɗan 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 tsakanin al'ummar musulmi, kuma har ya shigo cikin da'awarmu. An sake Allah, sake Allah nan kuma babban sakewa. Allah ya gyara mu gabaki ɗaya. Yanzu ku duba ku ga social media, rikicin da ake ta yi na ƙasan Iran bai ishe mu darasi ba? Ya ishe mu ko bai ishe mu ba? To amma wannan rikici da ake ta fama da shi na ƙasan Iran, mutanenmu ba su ɗauki darasi ba, suna ta faɗa tsakanin musulmi da musulmi akan abin da ba farilla ba, ba wajibi ba, akan mustahabbi. Ba haka ba ne? Wannan abin yana faruwa ko bai faruwa? Sai ka ga da'awar gabaki ɗaya madadin ta zama taimakon addinin Allah, wallahi fatattaka addinin Allah ake yi. Idan ka lura, ita kanta da'awar yanzu an mai da ita tijara, kasuwanci. Ba haka ba ne? Wallahi na yi kuka, na yi kuka a cikin ɗaki da na ga wani yaro Ya hau kan harkan da'awa yana barna. Wallahi ban san lokacin da nake zidda hawaye ba. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni na yi addu'a, Allah, in dai akwai wani lokaci da damu samu malanta ya lalace, ta zama siyasa, bala'o'i ya kai, kuma ba za mu iya gyara ba, ni na roƙi Allah ya kashe ni har cikin raina. Domin akwai lokacin da manzon Allah yake cewa akwai lokacin da ta zo, wallahi wanda yake raye a kan ƙasa sai ya gwammaci na kabari ma ya fi shi kwanciyar hankali. Ta zo, lokacin ya zo. Hargowa madadin ayan Ƙur'ani, hauka madadin hadisan manzon Allah, hauka madadin ba da kariya wa addinin Allah ya koma hauka. Wannan shine bala'in da muka samu kanmu a cikin shi. Mun rasa inda za mu yi da rayuwarmu. Yanzu irin wannan abu da ake fama a nan ƙasar Najeriya, arna sun buɗe feji, ‘yan banda kai atakin wa addinin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da suke yi. Abin da da babu. Me ya ja wannan bala'in? Mu ne. Mu a ƙasar nan mun sani arna suna girmama mene? Addinin Allah. Mu a ƙasar nan mun sani arna suna shigowa cikin ƙasar nan, wallahi suna girmama addinin Allah, suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna girmama shi. Amma abu ya canja, mu he muka zo darajar da muke da shi din muka dinga zubar da ita. Shi kansa fiyayyen halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa cin mutuncin shi muke yi, da shi da iyayensa. Mun ɗauko iyayen manzon Allah mun kai su wuta. Mu da kanmu, arniya ta hau keke NAPEP, musu ya haɗa ta tsakaninta da musulmi. Buɗan bakinta ta ce wani annabinku, in kun ce mana mu arna ne, iyayen manzan Allahn kuma arna ne. To irin wannan musibar shine abin da yake ta faruwa. Yanzu ku duba ku ga duk wannan halin da ake ciki, ana ta yakan musulunci. In ka shiga social media sai ga wancan majalisin raddi suke kaiwa ma wancan, wancan raddi suke kaiwa wancan, akan matsalan da akwai saɓani a kanta. Me abin faɗa? Me abin faɗa? In matsala na calbi ne, ni wanda ya ja calbi ba matsala, ba bid'a ba ne. Wanda bai ja calbi ba, ba matsala ba ne, abin rikici ba ne. Tunda an samu su Abi Hurairah sun riƙe calbi, an samu Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya riƙe calbi, an samu su Abu Darda, sahabban manzon Allah duk sun riƙe calbi. Wanda ya ce bid'a ne, Bukar Abdullah Abu Zaid ne a cikin littafinsa As-Subha. Kaɗan ne wanda suka ce bid'a ne. To me abin rikici? Ni na ɗauki wancan fahimtan, kai ka ɗauki wannan fahimtan. Me abin rikici a cikinta? Wai me abin rikici? Taimakon addinin kenan? Mu shine yunwan mu, mu yi rikici akan calbi? Sai rikici akan ɗaura hannu akan ƙirji. Saɓani ne, wasu sun halatta, wasu kuma sun ce za su yi. To kai ka yi, ni ban yi ba, me abin rikici? Me na raddi? Me na cin mutunci? In ka tuba cikin littafin Al'ilm na Uthaymin, ya faɗa ya ce akwai wasu daga ɓangaren Afirka sun zo suna rikici akan ɗaura hannu akan ƙirji. Wannan sun ce da su ɗaura, wannan sun ce ba da su ɗaura ba. Ya ce wannan me abin damuwa a ciki? Ya yi musu nasiha, kuma wallahi na san Najeriya ne. Tun rayuwarmu ya ƙare rikici kawai, rikici, ba ma taimakon addinin Allah. Mutum nawa Allah ya ba mu su mu karantar da su a halari, ba mu karantar da su ba, sun mutu jahilai. Mu mun je muna rikici akan wani abu. Kwanan nan an yi rikici akan haɗuwan idi da ranar Juma'a. Wannan sun ce za su yi, wannan sun ce ba za su yi ba. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da zaɓi.
Wanda ya so ya yi, wanda bai so ba, wannan ta isar masa. To wasu me rikici? Ah, sahabbai sun yi rikici ne? Wanda suka yi ba su aibanta wanda ba su yi ba a zamanin manzo Allah, wanda ba su yi ba ba su aibanta wanda suka yi ba. Abin rikici ne? Sai ku 'yan san shahara, sai ku 'yan faɗa, har ma ka ji ana cewa a zo a yi muƙabala. Ga abin da ya kamata a tinkara, a yi addu'a, a yi alkanuti, a karantar da mutane addini, ba ku karantar da su ba, kun koma rikici. Me abin rikici? Sai ka ji an zo ana saɓani akan ɗaukan hoto. A'a, wani ɗan bid'a ne, wani ɗan kaza ne, wani ya ɗauki hoto, wani bai ɗauki hoto ba. Hoto saɓani ne na malamai, saɓani ne na malamai. Kuma wallahi duk wanda ya ce hoto haramun ne, ya halatta wannan hoto na bidiyo, wallahi ɗan san zuciya ne, ɗan san zuciya ne. In dai da ka yi haramta hoto, to ya kamata ka yi irin na su Albani, ka kuma irin na su Muhammad bin Abdul Khaliq al-Karni. Dan yanzu wani ma bai taba ganin shi ba, ni ban taba ganin shi ba, na saurari kasusuwansa da yawa, amma wallahi ban taba ganin sa ba. Tun da ya ce manzon Allah ya ce kullu musawwirin finnari, ya ce da bidiyo da hoto sandarare, ya ce duk bid'a ne, duk haramun ne. Ka ji Ahlus sunnan gaskiya, ka haramta wancan kuma ka haramta wannan. Ai san zuciya ne, san zuciya ne. Kuma wannan ɗin ma tunda akwai saɓani, wani yayi wani bai yi ba, me abin rikici a kansa? Social media duk ta zama wajen hauka. Yanzu irin aikin da wannan Baban Chinedu yake yi, kai Allah ya yi albarka wa Baban Chinedu. Ni ban san shi ba, da ke ni irin harkan kwaikwayon nan Allah ya sani, duk wanda ya san tashi na, ni ban ƙwallo ma ni ban iya ta ba. Duk irin waɗannan ban san su ba. Wannan bidiyo ni ba ta shiga gidanmu ba, ban ma san ta ba ni. To balle in san Baban Chinedu wai dan wasan kwaikwayo ne. Ni ban san Baban Chinedu ba sai lokacin da tukunna ya zo yana musuluntar da arna. Ni ban san shi ba. Amma tun da aka ce Baban Chinedu dan kwaikwayo ne, dan wasan kwaikwayo ne, ya zo yake wannan aikin, sai na ce wallahi 'yan drama darasi ya faru a kanku. Ashe kuna da basira da hikima fiye da mu malamai masu karantarwa. Kuka zauna kuke wasan kwaikwayo, ba ku tsaya kuka aiki wa addinin Allah ba. Mutum ɗaya a cikin ku ya fito wanda bai san addinin ba, bai karanci addinin ba, rana guda ya fada cikin wani abu. Yau Baban Chinedu ya cusa wa arna Kiristoci shakka akan addinin su guda nawa, wanda kuma suka karɓi addinin musulunci guda nawa, kuma kullun kalubalantarsa suke, yana kalubalantar su kai. Yau an rasa wani ɗan arniya da je buga da Baban Chinedu, ya ce in dai kun isa ku aifaffu ne, ku zo ku yi muƙabala da ni. An rasa wanda zai je ya je wajen Baban Chinedu. Ba nasara bane wannan? To amma kai da katan kanka ka je kana ɓata wa mutane lokaci akan mimbari, wajen sallah, wajen sako mai muhimmanci, kana raddi, kana zagi, kana cin mutunci, hauka kawai da sunan karantar da addini. Wannan wani irin ɓata lokaci ne. Wannan shine rayuwar da malamai suke yi fa a yanzu. Kuma musu an mutu, su suna ga su ne magada. Hauka kawai, a tsokani wannan faɗan, a tsokani wannan faɗan, kowa ya taso yana son a ce shine magaji. Ana gadon hauka ne? Mental, ana gadon hauka ne? Hauka ne wannan. In dai baka karantar da addini ba, ka zo kana gadon karambani da hauka kuma babu karatun, wallahi kayi asara, kayi asara. Wallahi irin wannan musiba da muke fata muke cikin shi, wallahi muna fatan Allah ya ɗauke mana ita, Allah ya kawo mana mafita. A daidai yanzu da muke kuka muna neman yadda za mu yi addinin Allah ya ci gaba, wallahi wallahi irin waɗannan bala'o'i da suke fama suke fitowa a cikin tsakanin al'umma musulmi, dole mu tsaya mu yi addu'a Allah ya kawar mana su. Saboda kowa ya naɗa kansa malami, yana taɓarna, yana taɓarna wa addinin musulunci, ana kai hari wa addinin musulunci. Alal aƙalli ku yi magana akan wannan mana, ba a yi magana akan wannan ba. Ko ka ji an zo ana ta rikici, ƙungiya haramun ne, ƙungiya ba haramun ba ne. To ni ba na ƙungiya, musulmi ne, kuma ina iƙirarin ni ahlus sunna ne, Allah isa kuma ahlus sunna ne. Mu ba ma ƙungiya, amma Ina tare da dukkan wanda yake a matsayinsa na musulmi Ahlus sunna. Nawa ne. ‘Yan izalan bakin kura nawa ne, kuma ina alaka da su, manyan su. ‘Yan izalan gwallaga, ai ba me ke da suna, na ce bakin kura, ina nufin ‘yan Jos kenan ko? Ina alaka da su kuma ina tare da su. Manyan su ma nake maka bayani, ba fa ƙananun su ba, manyan su, ba ‘yan kuci ba mu ba. Ina kuma tare da su, ina waya da su, suna waya da ni. In ‘yan Kaduna ne, ina tare da su, ina alaka da su. Su ni ne, ni su ne. In an taɓa su, ni aka taɓa. In an taɓa ni, su aka taɓa. Ina alaka tare da su. Musulmai ne ‘yan uwana. Ba dan yi faɗa da su ba, sai akan abinda in sun yi ɓarna. Su ma ɗin ina da namban da zan kira ta ƙasa a yi gyara. Shi yasa baka taɓa jin ina raddi. Shine hanyar da muke bi. Yanzu akwai lokacin da ina jin kwana 3 na kira wani malami ta ƙasa, mun yi magana da shi akan wani abu. Na ce ya ja kunnen wani yaron su in suna da hanyar da za su yi magana da shi akan abubuwan da yake faffaɗa. Shine abin da ake buƙata. Amma in a da ne, ɓararraka masa raddi zan yi. To amma a yanzu hankali ya zo mana, mun gane da'awar banza ta shirme, ta bankaura, ta cin mutunci da wulaƙantarwa da zubar da kima. Ba ma yin ta. Dan yanzu in na zubar da mutuncin wani malami sai na zo na mutu, shi kadai zai ta da'awan, ba na zubar da mutuncin shi ba, to wa zai yi da'awan? Shi ma in ya zubar min da mutunci ya zo ya mutu, ni ne yanzu baki na zan ci gaba da da'awar. To ya zubar min da mutunci, ya ce kar a saurare ni, wa zai? Shikenan, mutuncin sai ya zama abin nan. Wallahi annabawan Allah ba haka suka yi da'awarsu ba, ba haka suka yi da'awarsu ba. Ya kamata waɗanda ake ɗaura tunaninku akan shirme, ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku kula. Shine addu'an, shine da'awar da muke muku, shine da'awar da muke muku. A zo ana rikici, ƙungiya halal ne, ƙungiya ba halal ba ne. To yanzu da aka ce ƙungiya halal ne, a'a, to wannan ƙungiya ba halal ba ne. Wannan ƴan ƙungiyan izala me suke yi? Kau da bid'a, su tabbatar da sunna. Kai ma me kake yi? Kau da sunna, ai kau da bid'a, ka tabbatar da mene? Sunna. Shine abin da ake buƙata. To mun yi tarayya a wannan, me abin laifi? Kuma abin ma in ka lura, ita izala tana da ma matsayinta da zaka iya bata addini, ba abin rikici ba ne. Ƙungiyanci shine haramu, shine illa, amma ƙungiya ba haramun ba ne. What is the meaning of ƙungiya? Ƙungiya shine it is group of people, shine group na wasu jama'a. Kuma manzo Allah yayi wani group na wasu jama'a, shine ya hada al-muhajirun ga kuma al-ansar. Ƙungiyoyi biyu ne, ko ba su ba ne? Na kawo hujja, ko ba hujja ba ne wannan? Hujja ne wannan. Amma muhajirun da ansar sun yi gaba, sun yi fada, wannan ya ci mutuncin wannan, in ya ci ku kawo, ba matsala. Ni ahalus sunna amma ban ƙungiya, kai kuma dan izala kana ƙungiya. Kar ka ci mutunci na? Na'am. Kar in ci mutuncinka. Akwai matsala a ciki? Babu. Kaga ba abin rikici ba ne. Akwai ashabu sufa, su ma they are all group of people. Wani jama'a ne na wanda Allah, manzo Allah ya ajiye su, ashabu sufa sunan su kenan. Amma me manufar su? Duk ɗaya ne. Ba haka ba ne? Duk ɗaya ne. Da aje yaƙi zaka ga an rarraba wa'annan da tutarsu, wa'annan da tutarsu. Dukka wa'annan group of people ne wanda suka keɓance kansu domin su yi aiki wa addinin Allah. To dan Allah yanzu ka zo kana fama kana rikici. Kuma ayoyin da suka sauka akan wancan, akan arna ne. Su munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Daga wayanda suka rarraba addinin su suka zamanto ƙungiya ƙungiya, yanki yanki. Sai aka ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowane jama'a suna alfahari da fankama da abin da take gaba gare su. Dan wancan yaki wannan, dan wannan yaki wannan. Mu kuma abin da muke yaka kenan, kungiyancin. Kuma Qur'ani ya zarga.
Amma in dai wai jama'a ne, wa'annan jama'an daban, wa'annan jama'an daban, kuma a haɗu a yi aikin Allah, wa'ancan daban, wa'ancan daban. Akwai almuhajirun, akwai al'ansar, akwai ashabu sufa, ga sunan da yawa. Sunayensu da aka samu a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai su. To amma me manufarsu? Aiki wa addinin Allah. To da haka wannan ba wani matsala ba ne, ba matsala ba ne. Ina fata mun fahimta, tunda aikin duk ɗaya ne. Amma su wa'ancan Yahudawa da Allah ya saukar da ayan akan su, su fa ayan tana magana ne akan yadda suka rarraba addinin su, addini suka raba. Ina fata mun fahimta, addinin ne suka raba, Yahudancin ne suka rarraba, Kiristancin ne suka rarraba, kuma kowa ya sani Qur'ani ya tabbatar da haka. Addinin suka raba, sun canja sallah, sun canja azumi, sun canja zakka, sun canja annabinsu, sun canja kaza, sun canja kaza, sun ce ma Uzairu Allah ne, kaga sun canja addini. Ina fata mun fahimta, sun ce Isa dan Allah ne, kaga sun canja addini. An fahimci wannan da kyau? Wasu sun ce Annabi Isa ɗan zina ne, kaga duk sun caccanja addini. Su ne fa ake ta maganganu, amma wayannan me suka canja? Ka ɗauko ayan nan kana lafta ta akan su. Idan ayan wancan ne, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, musulunci ake nufi. Hablillahi ai shine al-islam, shine al-Qur'an. Ka je ka duba tafsirin magabata, ka je ka duba tafsirin magabata. To mun yi riko da ita din. A cikin kuma mu wayannan group din, mu group ne na tonar rami, wayancan ma group din group ne na kaza, wannan ma group din group ne na kaza. A wajen yaki ana yin wannan. Wayancan group din ku je ku tona kandak, wayancan group din ku je ku yi gadi, wayancan group din ku je ku yi kaza. Amma duk manufan me? Kariya wa addinin Allah. Ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. To in wannan ne, me abin rikici? Me abin rikici? Menene abin fada? Kuma in ka ce ka yi kwandemin izala, to me kake so ka tabbatar? Ka gaya mana abin da kake so ka tabbatar. Taka, ko kana so ko baka so, kai ma ƙungiya ne, domin group ne, ko ba group ba ne? A kai kaɗai ne? Ba kai kaɗai ba ne. Kai da zuwa da wane da wane da wane da wane da jama'a kaza, to mu ne. To tun da ku ne, who are you? Group. Ba haka ba ne? So wannan dukkan wannan fada da muke ta yi, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah kuma ya sa mu gyara. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya taimake mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Nan koyi.